Dama wanda kuke zuwa banda cin abinci ba abin da yake kawo ku gurin zaman makoki. To wallahi nan gidan ba abin da aka girka, don haka sai a tashi a ja wando a yi gaba.
Salati goma gaisuwa ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai.
Amin.
Allah ya sa annabi sanin zuwansa. Amma kar ki kashe zuciyarki, ki samu wani bazorin ki aure. Ni kai na ciwon kugu nake. Ina faɗa wa gida ta zama miki I love you.
Amin.
Kar fa wannan kukan fa zai ƙara mai nauyi a kabari fa. A'a abokina, lafiya naga ka ɗau buta?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan zaka ci abinci ka wanke hannu. Idan zaka ci kai bismillah, an ka gama ka ce alhamdulillah.
Maza maza ka gama ka bani. Alƙur'an ba zan bari kaina ya kulle ba. Ba a raba ka da
Abinci kuma.
Kana yarfa mata ruwa ba matar ka bace, ba kyau. Ruwan kumba ba kyau. Mun wanke hannu dan mu ci abinci mana.
To mu da kake ganin mun nan tun shekaran jiya ba abin da muka ɗaura.
Kai ƙarya ne wallahi.
Faɗa mata dai.
Listin attentively. Waccan tukunya fa.
Ba abin da yake ciki.
Ban yadda da ke ba. Har addu'a ba muka ce Allah sa annabi san da zuwansa. Ka gani? Ba komai a ciki.
Amma gaskiya Hajiya baki kyauta rayuwar mu ba.
Ina da kwale-kwale buge ni.
Ku ne dama wanda kuke zuwa banda cin abinci ba abin da yake kawo ku gurin zaman makoki. To wallahi nan gidan ba abin da aka girka, don haka sai a tashi a ja wando a yi gaba.
Kowa ya ci da mumiya ya sha wallahi.
Kwarai da gaske.
Kuma rai da hankali ya saka sai dankali amma gyara da rogo.
Yi mata ta tas abokina.
In mata ta tun da muka zo ka zage ta ka kasa zage ta kai bai na yawo da kai wallahi.
Yi haƙuri.
Shegen kai ka garin ka da manono bai shiga ba kai ka.
In banda mutuwa da tonan asiri irin wayannan gwalagwajin ya za su zo su wa maka wai ta'aziyya.
Babu komai, ba komai, mun ci gani ma ai.
Yanzu ya sake ni saki uku.
Ya sake ki?
Da wasa nake.
Wallahi na saku.
A'udhu billahi. Har da samun dutse zan yi tuntuɓe. Salan kari a kafa. Ki ce Allah ne ya ɗoro. Ya ma ke rubuta saki?
Saki kuma mai gida ana zaune lafiya, me ya faru?
To idan baki iya rubuta saki ba, ni ban iya rubuta saki ba, na faɗa da baki na saki saki uku.
Wahiyo na shiga uku, mene idan Allah zaka sake ni?
Ta yaya za a ce tun da kika aure ba ke ce da ni? Kullun kullun da yunwa nake kwana. Hauka ake yi? Ki zo ki bar gidan nan. Kina ganin faje sai makota ne suka ba mu abinci.
Hello yaya.
Yawwa, dama maganar gadon nan ne.
Sakin da nai ka zo ka tattara kayan ku fita. Ki sa wai a handsfree ki ce mai sakin ki da saki uku. In ga uban da zai hana.
Na ce ki tura min da account number ki domin tura miki gadon ki miliyan 10 ki. Sannan ki tura min da account ɗin mijinki shi ma in tura mai wani abu.
Yanzu ya sake ni saki uku.
Ya sake ki?
Da wasa nake.
Wallahi na saku. Kaga Allah sa mu kuɗin nan, na samu kuɗin da zan je ina cin zawarci da shi kenan. Na saku, bari ma in shiga in je in tattaro.
Haba amarya, haba haba, eh ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata. To ina ga da wani zan tafi kawai shi ne mafita. Jama'a wannan soyayya fa wallahi Allah gaske ce, ba ƙarya bace ba. Na yi bidiyo da wannan baiwa Allah, ta ce tana so na. Ni ma na ce ina son ta. Na ce in dai da gaske tana so na, ta ban kuɗi, ta zaro kuɗi ta bani. Ta ɗauko zobe za ta samu, na ce ba na buƙatar ta samun zobe, ƙila ta je ta asirce wani ne. Sannan ta zo ta asirce baban tinkiya duk inda na rinka faɗa sunanta. To wannan shine bidiyo na biyu. Kuma insha Allah an ga bidiyo na uku, a na huɗun sai dai ku ji cewa an kai kuɗin aure. Tsakaninki da Allah, ki cire maganar wasa. Ki kalli kyamara, ki ga yan kallo da gaske kina sona. Saboda ni na ɗauki abun wasa ne. Shi yasa tun a wancan bidiyon ban anshi kuɗinta ba. Kuma ni a gani na bai kamata ba an anshi kuɗinta ba. Ita soyayya ba haka take ba. Ita soyayya kyautatawa take buƙata da kulawa da riritawa da abin da zai sa budurwarka baƙin ciki kar ka kawo shi. Ita ma in dai kana mata za ta kiyaye dokokinka. Ku ta soyayya daga nan sai da an ce wata ran an yi aure. Faɗa musu.
Wannan soyayyar dai ba da wasa ba ne ba, kamar yadda ya faɗa muku da gaske ne, ni ina son shi. Son shi nake kuma tsakani ga Allah.
Jama'a kun ga ba ha agogo aka bani. Kun ga shi? Nawa kika saya agogon nan?
10,000. Amma na ɗauka na ba masoyina saboda ina son shi da gaske.
Da gaske kina sona?
Da gaske ina son ka.
Kalli kyamara. Wani alƙawari kika ɗauka min a soyayyar mu? Kalli kyamara ki faɗa. Ina so kowa ya zama shaida ne. Kalli kyamara ki faɗa.
To, na ɗau alƙawarin kai kaɗai nake so a rayuwata, zan zauna da kai da daɗi ba daɗi. Ina tare da kai saboda ina son ka kuma so nake maka na gaskiya. Tsantsar soyayya nake ma ta gaskiya.
Idan na ganki da wani kuna soyayya, wani hukunci ya kamata in ɗauka kanki?
Ina da kai ma wa zan kula da wa za ka gani?
Kai kar baki da ya fi kan daɗin bakin ki cika nan cin abinci a gida fa.
Kai kaɗai ka ishe ni. Kai kaɗai ka ishe ni, ni ba ma da wanda za ka gani. Na ma alƙawari.
Rantsuwa zaki da Allah sai in yadda.
Na rantse ina matuƙar son ka.
A'a ki ce A'a ki ce na rantse da Allah Abbas ina son ka da matuƙar Matuƙa sosai.
Kuma ba da wanda za ka gani.
Na rantse da Allah Abbas ina son ka matuƙa sosai. Ba za ka taɓa ganin da wani a matsayin saurayi ba in ba kai ba.
To shikenan.
Faɗi.
Hakan ya ma?
Eh, faɗi.
So na rantse da Allah Abbas ina matuƙar son ka kuma ba za ka taɓa gani na da wani ba. Saboda ni kai nake so.
Eh, ba ka taɓa ganin da wani ba a matsayin saurayi na ba Allah.
To ba za ka taɓa gani na a matsayin wani a matsayi da wani ba a matsayin saurayina. Allah da gaske nake saboda ni kai nake so, zuciyata ma kai take so, ba wani baƙo da za ta karɓa a cikinta.
Da Allah yan kome ku yi mana alƙalanci a bidiyon nan. Idan ka yarda da soyayya da muke da ita, ka danna ɗaya. Idan kana ganin soyayya da muke da ita ba gaskiya bace, ka danna biyu. Dan Allah dan Annabi a alƙalanci. Ni dai na mutu a ciki. Allah ya sa dai ba shigo shigo ba zurfi aka mun ba.
Ba wani shigo shigo ba zurfi.
Yan gashi.